ومن والاه، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, hutubar mu ta yau tana bayani ne game da ababen da suke warware musuluncin mutum. Ya gabata a baya, a hudubobi da suka gabata, mun yi bayani game da addinin musulunci da kuma ma'anar musulunci da kuma kasantuwar shi addini guda ɗaya wanda shi kaɗai Allah ya yarda da shi. Kuma muka yi bayani game da kalmar shahada da sharuɗan kalmar shahada da kuma girman kalmar shahada da falalarta. Bayan wannan sai ya zamanto yau za mu yi bayani game da abubuwan da idan musulmi ya je ya aikata su, to wannan musuluncin nashi, wannan kalmar shahadar da ya yadda da ita za ta zamanto ta roshe, ya ainihin lalata ta. Waɗannan ababe wanda kowanne daga cikinsu yana lalata addinin mutum, ya fitar da mutum daga musulunci, ababe ne wanda suna da ɗimbin yawa sosai. Amma daga cikin waɗanda mutane suka yi abkama kuma suka yi aikatawa, na farkonsu shine shirka. A duk lokacin da kake musulmi, musuluncinka ba zai zaunu ba ya tabbatu sai ka barranta daga shirka, sai ka nisanci shirka, sai ya zamanto baka shirka. Amma duk lokacin da ka ce kai musulmi ne kuma baya haka ka je kana shirka, to wannan yana rosa maka addininka na musulunci. Dan da shirka da musulunci ba sa haɗuwa a wuri ɗaya. Wanda ita kuma shirkan nan kaloli ce daban-daban, ayyuka ne daban-daban, wanda nau'ukan suna da yawa. Daga cikinsu akwai yanka saboda wani wanda ba Allah ba, saboda yanka ibada ce, idan za a yi shi ba a yin shi saboda kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Ba a yanka saboda kabari, ba a yanka saboda aljannu, ba a yanka saboda dutse, ba a zubar da jini saboda wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki. Saboda Allah ya gaya Qur'ani yake cewa: "Fasalli li rabbika wanhar." Idan za ka yi yanka, idan za ka yi sallah, ka yi sallah saboda Ubangijinka. Idan za ka soke raƙuminka ko za ka yanka dabbarka, ka yanka saboda Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ya zo a hadith al-Imam Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "La'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah." Allah ya la'anci wanda ya yanka saboda wani wanda ba Allah ba. Kamar da ya daga cikin nau'ukan shirka, roƙon wani Allah abin da Allah ne kadai yake mulkin shi. Allah kadai ke saukar da ruwa. Idan aka je aka roƙi ruwa wajen aljannu ko wani kabari ko wani shegi, to wannan sai ya zamanto an yi shirka, an rabu da Allah kenan madaukakin sarki. Ko mutum ya zo ya roƙi aihuwa a gurin wani wanda ba Allah ba, ko ya roƙi arziki a wajen wani wanda ba Allah ba, ko ya nemi lahiya a wajen wani wanda ba Allah ba, waɗannan dukkan su ayyuka ne na shirka. Shirka kuma Allah madaukakin sarki ya gai cewa ita kadai ce zunubin da idan mutum ya mutu a kai ba yadda za a yi Allah ya gafarta mishi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da haka abu na farko da zai warware imaninka, ya lalata addininka, ya rosa musuluncinka, shi da a same ka kana shirka da Allah madaukakin sarki. Abu na biyu daga cikin ababen da mutane suke yi wanda ke rosa addinin mutum ya hudda ka a musulunci, alistihza'u bi sha'airil Islam, yin izgili ko barkwanci da ainihin dokokin addinin musulunci. Duk wata doka wadda doka ce ta musulunci, ko wata ibada wadda ibada ce a musulunci, ko wata shari'a daga cikin shari'o'i da dokokin musulunci, idan mutum kai mata izgili, ka rinka wasa da ita, ko kai barkwanci da ita, ko kake raha da ita, to wannan yakan sanya mutum ya zamanto ya bar addinin musulunci saboda yana izgili ga dokar Allah. Ta wannan fannin, duk wanda ya zo ya mai da sallah kayan wasa da barkwanci da izgili, a ɗauke ka a bidiyo ko kuma a sauti ko kuma aikace kana izgili da sallah, kana barkwanci da sallah, to wannan yakan zamanto dalilin karo su addinin ka na musulunci. Saboda dokokin Allah ba a wasa da su, hukunce-hukunce Allah ba a wasa da su. Kamar sallah misali, kamar azumi misali, kamar kiran sallah, ko kuma tsayar da gemu wadda sunna ce ta annabawa, sai ya zamanto kana mata izgili, ko ɗaga tuha wanda shari'ar musulunci ta yi umarni cewa maza su ja, mata su ja tuha, maza kuma kada su bari tuhon su wuce ijiyar kawa, sai ya zamanto kana izgili ga dokar ɗaga tuha, kana Ainihin cin mutunci ga wannan dokar, to wannan zai zamantowa ka lalata addininka, ka hitar ga shari'ar musulunci. Ko kana izgili ga hijabi, kaga mutum yana kushe hijabi, yana aibata shi, yana izgili gare shi, wannan ma izgili ne ga dokar Allah, sai ya zamanto mutum ka rusa addininka. Shi yasa zamanin Annabi alaihi salatu wassalam da aka samu waɗansu minahikai wanda suke izgili ga dokokin Allah, suna izgili ga Annabi alaihi salatu wassalam, da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi bayanin su yake cewa wala in sa'altahum, su masu izgili ga dokokin Allah da shari'o'in musulunci, da zaka tambaye su, la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Mutum zai ce maka ai ba da gaske ba ne yake, wasa ce kawai yake yi, ko ya ce maka barkwanci ne kawai yake yi. Kamar yadda kake ganin a yau waɗansu na wasa da sallar gawa suna komedi da wannan, waɗansu na wasa da sallah ta addini da salon barkwanci da wasa. Allah ya ce to in ka tambaye su za su ce maka wasa suke yi, barkwanci suke yi, raha ce suke yi. Allah ya ce kul, ka gaya musu, abillah, shin ku yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzo na Allah, kuntum tastahzi'un, su kuke izgili da su, kuna cewa barkwanci kuke yi ko wasa? Allah ya ce la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, kar ku ba da wani hanzari, kun yi ridda, kun bar addinin musulunci. Da haka duk abin da aka ce ma doka ce ta Allah, ko ibada ce, ko shari'a ce ta musulunci, to ba a barkwanci da ita, ba a izgili da ita, ba a komedi da ita, saboda ba kayan wasa ba ne addinin musulunci. Dokokin Allah ba ababe ne da ake yin wasa da su ba. Abu na uku daga cikin ababen da ke lalata wa mutum addininka shine zagin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko zagin annabin shi alaihi salatu wassalam, ko zagin Alkur'ani mai girma. Duk yadda ka hasala ko ranka ya ɓaci, to ba a zagin Allah, ko ba a zagin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ba a zagin Alkur'ani, saboda wannan ridda ce da hita daga cikin addinin musulunci. Wanda zaka samu wani ran shi ya ɓaci ne sai ya zagi Allah, ko kuwa ya shiga damuwa ne sai ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda abin da ya wajaba akan musulmi, girmama Allah madaukakin sarki, da girmama annabin shi alaihi salatu wassalam, da girmama Alqur'ani mai girma, da dukkan sauran dokokin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce duk mutumin da aka ga yana girmama alamomin addinin Allah, yana girmama dokokin addinin Allah, fa innaha min taqwal qulub. Wannan ya nuna cewa wannan mutumin mai jin tsoron Allah ne. Kinan duk wanda aka ga bai girmama Allah, bai girmama annabi shi alaihi salatu wassalam, bai girmama dokokin musulunci, to wannan bai da tsoron Allah, bai da imani kenan. Abu na huɗu daga cikin ababen da ke rosa mutum addininka su hidda ka a musulunci, akwai yin sihiri. Yin sihiri wata mugunyar ɗabi'a ce da lalar al'ada wadda take gudana a cikin al'umma, wanda da bokaye da 'yan tsubbo da 'yan duba su suke yada sharrinta a cikin doron duniya. Shi yasa a dokar musulunci duk mutumin da yake sihiri, yake bokanci, to a shari'ar musulunci hukuncin kisa ne akan shi, saboda masu sihiri suna yin ɓanna da yawa. Za a iya ganin wani lahiya kalau a ce a yi mai sihirin da zai haukatar da shi, ko mutum yana son matar shi a ce bari a je a yi sihirin da za a raba shi da ita, ko mutum yana son 'yan uwan shi a ce bari a je a yi sihiri a raba su, ko mutum yana kasuwanci a ce bari a je a yi mai sihiri a lalata kasuwancin shi, ko mutum ma'aikaci ne yana da wani matsayi sai a ce bari a je a yi mai sihiri da a kore shi daga aiki. Da haka sai ya zamanto masihirta masu yin harkar sihiri mutane ne masu yaɗa ɓanna a doron ƙasa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa Allah ya haramta zuwa wajen bokaye da 'yan tsubbu. Yake cewa man ata kahinan aw arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 layla. Duk wanda ya zo wajen 'yan tsubbu ko ya zo wajen bokaye ko ya zo wajen 'yan duba, to kwana 40 wannan mutum Allah ba zai karɓi sallar shi ba. In ka zo kai tambaya kawai, ko da baka yi abin da ya gaya ma ba, ko da baka sai ka aikata ba, ko da baka yi imani da maganganun shi ba, tambayan nan da kai mai kawai za ta sa Allah ba zai karɓi sallar ka ba kwana 40. Wanda da yawa daga cikin mutane yau za ka suna zuwa wajen bokaye, suna zuwa wajen 'yan tsubbu. Na ɗaya, ko dai saboda neman magani, mutum ya kawo hujja da cewa Allah ma ya ce a nemi magani. Na'am, Allah ya ce a nemi magani, Amma Allah bai ce ka je ka yi haramun wajen yin magani ba. Allah bai ce ka je ka yi shirka ba saboda neman magani. Waɗansu ko in talauci ya dame su, kasuwancin su bai nan ga gudu yadda ya kamata, sai su ce bar su je wajen bokaye a ba su tsaraka, ko kuma a ba su kwarjini, ko a ba su abin da zai haɓakar da dukiyarsu. Ko kuma idan mutum yana neman mulki, sai ya ce bari ya je wajen bokaye su yi mai istikhara, a ga zai ci député ɗin nan da yake nema ko ba zai ci ba, zai zama shugaban ƙasa ko ba zai zama ba, zai je a yi mai duba da irin abin da ya kama da wannan. Daga cikin miyagun manuhohi da mutane suka gamsu da su ko kuma suke ingiza mutane domin kai su wajen bokaye. To idan ka je wajen boka ko ka je wajen ɗan tsubbo ya yi maka duba, ka yadda da abin da ya gaya ma, to daga lokacin ka ɗauki kanka cewa ka tashi daga zama musulmi. Saboda duk wanda ya zo ya ce maka ya san gaibu, sai kuma ka gamsu ka yarda, to ka ƙaryata Allah kenan. Allah madaukakin sarki ya gayi cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka gaya ma mutane ba wanda yake sama ko ƙasa da ya san gaibu inda ba Allah madaukakin sarki ba. To amma mutane sai ga mutum ya zo wajen boka, boka na ta bashi labaru, ko ya zo wajen 'yan tsubbo suna bashi labaru, yana gaskata, yana imani da su. Har ka ga mutum ya je wajen 'yan tsubbo a ce mishi wane ne maka sihiri, kuma ya yarda. Za ga a haddasa fitina tsakanin fami da dangi, wanda har 'yan ruƙuya suna yin wannan. Mutum ya ce ya yi mace ruƙuya, ai shaiɗanin ya gaya mai cewa kishiyarta ce ta turo shi. Saboda rashin ilimi, saboda jahilci da rashin sanin abin da ya kamata, sai a rinka gaskata waɗannan maganganu kuma a a rinka ana aiki da su. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a hadisin da Al-Bazzar ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man ata kahinan, duk wanda ya zo wajen dan duba, aw arrafa, ko ya zo wajen wanda yake cewa ya san abubuwan da ke gudana, fasalahu an shay'in fasaddaqa, ka tambaye shi game da wani abu ka gaskata shi, ka yadda da abin da ya gaya ma, Annabi ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ka kahirta da abin da aka saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam na Qur'ani da wahayi. Idan an yi ma waɗansu sata, jarraba ce Allah ya jarrabe ka, maimakon ka dogara ka koma ga Allah, sai ga mutum yana zuwa wajen bokaye, dabbobin shi da suka ɓace wai ina ne suke, a duba mai wane ne ɓarawon da ya mai sata, da abin da ya kama da wannan. Ka rasa dukiyarka, musiba ta farko kenan. Sannan kuma ka je ka salwantar da addininka, yanzu baka ga dukiya baka ga musulunci, hasara biyu gaba ɗaya. Ko mutum yana da mulki ya ji cewa in ba yana bibiyar bokaye ba, in ba yana bibiyar 'yan tsubba ba, mulkin shi ba zai tabbata ba. Ko yana da dukiya, a cewa da in kana da kuɗi ba a zama sai an tashi tsaye. Me ma'anar sai an tashi tsaye? Sai ya rinka zuwa wajen 'yan tsubbo suna mai tsubbo, sai ya rinka zuwa wajen bokaye suna mai bokanci, wai wannan ne zai bashi kariya, wannan ne zai sa dukiyar shi ta tsaya. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya sihiri to baya tare da mu, ko kuma wanda ya je wani ya yi mishi sihiri to baya tare da mu. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa abubuwan da ake yi na saka soyayya tsakanin mutane biyu wanda ba su son juna a tiwala, Annabi ya ce wannan shirka ne. Me ya tiwala? Shine mutum ne ya ga mace yana son ta, ta yi ba ta son shi, sai ya ce a ai shi tun da aurenta zai yi bari ya je a yi mata magani a ɗaure ta. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya wannan ya yi shirka. A ka'idar musulunci ka bar mutum in zai soka ya soka da zaɓin shi, in zai ƙika ya ƙika da zaɓin shi. Amma a ce wai bari a zo wajen 'yan tsubbo wanda waɗansu suke kiran su malamai, a ce wai in kai mace sai an je an yi mata turka bayan kayi aure, a ce sai an ɗaure ta a gidan ta yadda ba za ta yi tashi ba, wannan duk sihiri ne ake zuwa ana yi. Sihiri kuma kafirci ne da nassin Alkur'ani mai girma. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Allah ya ce shedaru sun kahirta ba dan komai ba sai dan suna karantar da mutane sihiri. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Nan ma Allah yana haramtar da koyon ilimin sihiri ne, yana nuna cewa ilimin sihirin ma kahirci ne. Sannan a can ƙarshe ƙarshen ayar Allah ya ce wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Su masu sihirin da kansu sun san cewa duk wanda ya zaɓi Yin aiki da sihiri, ya yi gamsu da shi, ya rinka yin shi, a lahira baya da rabo. Duk wanda ka ji an ce ko a lahira baya da rabo, ka san da ba musulmi ba ne, saboda musulmi yana da rabo a lahira. Da haka yin sihiri yana daga cikin abubuwan da duk mai yin su, ko kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, wallahi ba musulmi kake ba. Kana wahalar da kanka ne a banza. Ba za ka taba zama musulmi ba sai ka bar harkar sihiri. Ba za ka taba zama musulmi ba sai ka bar zuwa wajen bokaye suna gaya maka gaibu, ka ce wai ka yarda. Wani lokaci mutum ya ce ai a rana kaza boka ya ce kaza, kuma abun ya faru. Wannan wasa da hankali ne kawai da shaidanu suke yi da mutane. Abu na biyar daga cikin ababen da suke rusa addinin mutum, mutum ka gamsu cewa akwai shari'ar da ta hita musulunci. Duk wanda ya ga cewa akwai wata shari'a wadda daidai take da ta musulunci ko ta ɗara ta musulunci, to wannan mutumin ba musulmi ba ne. Kamar ya zamanto a ce ga wani kundi, ga wani constitution da aka rubuta wanda kana ganin cewa ai wannan da shi da dokar musulunci duk ɗaya ne, ba su da bambanci. Ko ga cewa ai yanzu zamanin da muke an ci gaba, dokokin Ƙur'ani ba su dace da wannan zamanin ba. Kaji mutum ya ce haba, ya za a ce a yanzu a wannan karnin wai in kai sata a yanke ma hannu? Ya za a ce wai mutum ya yi zina a yi mai bulala, ko in ya sha giya a yi mai bulala, ko in ya yi wani ƙazafi a yi mai bulala? Ai waɗannan dokokin ƙauyanci ne, rishin wayewa ne. Duk mai irin wannan maganganun ba musulmi ba ne. Saboda Allah ya gaya cikin Alƙur'ani yake cewa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wane ne wanda ya ƙware hukunci da iya doka kamar Allah? Babu kamar Allah madaukakin sarki. Afa hukmal jahiliyyati yabghun? Shin yanzu su mutane hukuncin jahiliya suka zabar ma kansu? Ka dubi halin da ƙasashen musulmai suke a yau a ciki, tun daga shugaba da ke sama har ƙasa dukkansu musulmai ne, ko mafi yawansu musulmai ne a ƙasashe da yawa, amma an kasa hukunci da Ƙur'ani. Sai dai waɗansu 'yan mutane 'yan gungu su zauna, su ne za su rubuta wa mutane dokokin ƙasa, su ne za su rubuta code penal, su ne za su rubuta kaza, in kai laifi kaza ga dokar da za a yi ma. Alhali Allah shi ya halicci duniyar shi, shi ya halicci bayin shi, shi ya saukar da littafin da ya ce a yi hukunci da shi, amma mai da dokokin Allah gehe, an koma ana hukunci da ra'ayin mutane. Shi yasa muke ta wahala, dokokin su da kansu zan muna matsala, ko a wayi gari sun zamanto dalilin haddasuwar fitintunu da yawa a cikin al'umma, saboda an ashe dokar Allah madaukakin sarki. Shi yasa hukunci ma Allah ya haramta kai hukunci da dokar da ba ta Allah ba. Yace wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Waɗanda suke hukunci da dokar da ba ta Allah ba, Allah ya ce waɗannan su ne suka butulce ma Allah madaukakin sarki, waɗannan su ne azzalumai, waɗannan su ne fasikai, wanda waɗannan ayoyin da makamantansu suna tabbatar da cewa haramun ne a yi hukunci da duk wata doka wadda ta saba ma dokar Allah madaukakin sarki. To amma idan mutum ya ga cewa waɗannan dokokin sun ma halatta ko daidai suke da na Allah ko sun ma ɗara da na Allah, to wannan sai zamanto mutumin ba musulmi ba ne ma gaba ɗaya. Abu na shidda daga cikin ababen da ke rosa addinin mutum da musuluncinka shine rashin kahirtar da kahirai. Duk mutumin da Allah ya nuna cewa kahiri ne a Qur'ani, to dole ka kahirtar da shi. Duk mutumin da Annabi alaihi salatu wassalam ya hukunta cewa kahiri ne, to dole ka kahirtar da shi. Kahirtar da mutane ba abu ne ba a hannun wani, haƙƙi ne na Allah da manzo. Allah madaukakin sarki shi ya kahirtar da mai shirka, da haka dole kai ma ka kahirtar da mai shirka. Allah madaukakin sarki shi ya kahirtar da Kiristoci ko mu ce Nasara a cikin Qur'ani, ya ce inna laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, da haka kai ma dole ka kahirtar da su. Allah shi ya kahirtar da Yahudawa, dole ka kahirtar da su. Da haka duk mutumin da Allah ya hukunta kahircin shi a Qur'ani, to dole kai ma ka yarda, ka gamsu, kai imani cewa wannan mutumin kahiri ne. Rishin yarda da wannan dokar to zai yi waje da kai daga cikin musulunci. Shi yasa yau waɗanda suke ganin cewa ai Kiristoci ba kahirai ba ne, ko Yahudawa ba kahirai ba ne, ko mushrikai ba kahirai ba ne, ko majusawa ba mushrikai ba ne, to su da su waɗancan duk guda ne a musulunci. Saboda me? Ba yadda za ta yiwa a ce da musulmi da kahiri su zamanto abu ɗaya. Allah ya gaya cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa am hasiba alladhina ishtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kal ladhina amanu.
Shin waɗanda suka aikata miyagun ayyuka suna tsammanin mu daidaita su da waɗanda suke masu imani, kuma sun aikata aiki na gari su masu imani, suna tsammanin mu maida su sawa'an mahyahum wa mamatuhum, su yi tsammanin cewa a duniya da lahira duk musulmi da kahiri duk ɗaya ne? Allah ya ce sa'a ma yahkumun, abinda suke hukunci ya munana. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, shin muna maida musulmai su zamanto kamar kahirai? Ba ɗaya ba ne. Da haka duk mai cewa ba bambanci tsakanin musulmi da kirista, kana ƙaryata Allah ne. Ba bambanci tsakanin musulmi da bayahude, Qur'ani kake ƙaryatawa. Ko kuwa da Yahudawa da Kiristoci da musulmai duk abu ɗaya ne, wannan ƙaryata Qur'ani ne. Duk ko wanda ya ƙaryata Qur'ani ya san da shi ba musulmi ba ne. Dan haka duk wanda Allah ya kahirtar da shi, dole ka ce kahiri ne, kamar Yahudawa, kamar Nasara, kamar Majusawa da sauran mushrikai. Sannan kuma ba a daidaita su da musulmai. Wannan dokar haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ita a cikin Qur'ani. Abu na bakwai, kyamar dokokin Allah. Duk mutumin da yake kyamar wata doka ta Allah, ko yana aiki da ita, ba musulmi ba ne. Yanzu Allah ya shingida dokoki daban-daban cikin Qur'ani, to sai ya zamanto a ranka ka tsane su. In dai ka tsane su, ko da baka gayi, ko da kana aiki da su, to a wajen Allah kai ba musulmi ba ne. Kamar yanzu misali, mutum ne yana sallah amma a ran shi ya tsani sallah, kawai yana da yi dai. Ko mutum ne yana azumi amma a ran shi ya tsani azumi, sai dai yana yi dai. To tsanar dokar Allah wannan kafirci ne, kamar yadda Allah ya gaya a Qur'ani game da kahirai da munafikai. Yace abin da yasa ya musu wannan hukuncin, ya ce zalika bi annahum karihu ma anzalallah, suna kyamar abin da Allah ya shar'anta ne. Sai Allah ya ce fa ahbata a'malahum, da haka sai Allah ya rusa ayyukansu gaba ɗaya, ya zamanto ba musulmai ba ne. Kamar yanzu irin masu kyamar a ce ya halatta namiji ya auri mace biyu, za ga suna hada da wannan dokar, suna kyamarta. To duk mai hada da wannan dokar ba musulmi ba ne, saboda Allah ne ya gaya Qur'ani yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ne ya shar'anta cewa ya halatta namiji ya auri mace biyu ko uku ko huɗu. To sai ka ji kai ka tsani wannan dokar, ko cin mutuncin mata ne a ce a yi musu kishiya, sai kaga ana zuba dukiyoyi, ana sensibilisation, wai a wayar da kan mutane saboda wai su gane illar da ke cikin arman mata biyu. Wanda duk mai faɗa da dokar Allah, wanda mutumin ba musulmi ba ne. Ko kana sallah, ko kana azumi, ko kana hajji, aikin banza kake. Dole sai ka yi imani da dokokin Allah gaba ɗaya. Ko masu kyamar aihuwa, akwai wanda suke faɗa da aihuwa. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikum al-umam. Yace in za ku auri mata, ku auri matan da kuke so kun masu aihuwa. Ina so al'umma ta ta yawaita, in yi alfahari da ku gobe tashin kiyama. To akwai masu faɗa da wannan dokar. Akwai ƙasashen da ma an haramta ma mutum ka aihi 'ya'ya sama da biyu saboda tsananin faɗa da dokar. Akwai ƙasashen da an haramta ma maza auren mata biyu saboda tsananin ƙiyayya da gaba da dokar Allah, ko faɗa da dokokin rabon gado. To zai ce su ba wani a ce namiji ya ɗauki kashi biyu, mace ɗauki kashi guda, yana faɗa da wannan dokar. To wannan babu ko shakku ridda ce mai hidda mutum a musulunci. Abu na takwas daga cikin abin da ke hidda mutum musulunci, akwai kawar da kai daga addinin Allah gaba ɗai. Kamar kai watsi da musulunci gaba ɗai, baka neman ilimin shi, baka aiki da shi, ba abin da ya sha ma kai sai duniya. Wannan shi ake cewa al-i'radul kulli. Mutum ya kawar da kai daga musulunci gaba ɗaya, bai aiki da shi, bai koyan shi, bai neman sanin shi, ba ruwan shi da harkar musulunci, abin da ya sha mai kai duniya. Allah ya gaya cikin Qur'ani yake cewa wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbi, wane ne ya zalunci kamar mutumin da aka tunatar da shi da ayoyin Allah, thumma a'rada anha, kuma baya haka ga ayoyin ana bayani, ga addini ana tallatawa, ana maka bayani shi, amma sai ka kawar da kai, kai watsi da shi, ba ruwanka da shi. Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun, mu lalle masu ramuwa ce akan waɗanda suke mujrimai, masu sako da ainihin zunubai. Haka daga cikin abubuwan da suke lalata addinin mutum su wasa musuluncinka, akwai son kahirai saboda kahircinsu. Kashi kana son wani kahiri saboda kahiri ne, har ya zamanto kana ba shi gudunmuwa, kana tallafa mai saboda kahiri ne, har ma kana iya tallafa mai ya je ya yaƙi musulmai ya kashe su saboda kahircin shi. To da kai da shi duk abu guda ne.
Allah madaukakin sarki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir, ba za ka samu wanda sun yi imani da Allah da ran tashin kiyama ba, amma kuma yuwaduna man hadda Allah wa rasula, kai su suna soyayya da waɗanda suke kin Allah ko suke kin Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka son kahiri dan yana kahiri, wannan kahirci ne. Amma son kahiri saboda ta maslaha ta duniya, shi wannan fasikanci ne. Kana son kahiri dan kawai yana baka waɗansu 'yan kuɗaɗe, ko kuma dan kana samu wata kwantara a wajen shi, sai ka ce kana son shi saboda wannan abu na duniya da yake baka, wannan bai hidda mutum musulunci, shi fasikanci ne. Saboda soyayya tsakanin musulmi da kahiri haramun ne. Amma ka so kahiri dan kahirce shi, to wannan babu ko shakku yana hidda mutum a musulunci. Haka daga cikin ababen da yake hidda mutum a musulunci, akwai wanda zai riki wani ya sanya shi ne tsakanin shi da Allah. Allah madaukakin sarki in zaka bauta mai kai tsaye shi zaka bauta ma, babu zancen cewa bari ka bi ta wane, shi wane din ya kai ka ga Allah, wanda shi ake ce ma mai alwasa'ir, wanda zai zamantowa tsakaninka da Allah. Waɗansu daga cikin mushrikai abinda suka samu na kuskuren fahimta shine sun ɗauki Allah ne kamar matsayin shugaba irin shugabannin duniya. A al'adance shugabannin duniya, in kana so ga shugaba, wani lokaci ba ka isa gare shi kai tsaye, sai ka biyo ga wanda ya san shi ko ɗan uwan shi ko chef ɗin cabinet ɗin shi ko ta hanyar wani minister ko ta hanyar wani conseiller ka ga shugaba. To sun ɗauka Allah ma haka ne, wai ba ka iya bauta ma Allah kai tsaye sai ka nemi wani ka riƙe wannan, shi wannan mutumin shi zai kai ka ga Allah. To Allah ba a yi mishi haka. Shi yasa mushrikai Allah ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Mushrikai da suke bauta ma gumaka, Lata, Uzza da sauransu, sai su ce ba abin da yasa waɗannan gumakan suke roƙonsu ko su yi musu sujada ko su yi musu yanka ko su yi musu bakance, sai dan su waɗannan gumakan su ne za su ja su su kai su ga Allah, su za su sa Allah ya yarda da su. Kamar yadda za a gani waɗansu daga cikin mutane yau wanda suke bautar waliyai, za a ga mutum ya sanya wani malami wanda yana ma malamin sujada, in ya shiga matsala malamin zai kira, in ya yi tuntuɓe shi zai kira, har sujada yana mai, sai ya ce saboda me? Yana da daraja a wajen Allah, shi malamin shi zai kai shi ga Allah. Wannan ita ce irin shirka su Abu Jahal. Suna ganin cewa su Lata da Uzza su ne masu daraja a wajen Allah, ba iya isa ga Allah sai an bi ta hanyar su. Sai Allah ya bada labari ya ce waɗannan mushrikai ne, kamar yadda wannan aya ta nuna a suratu Az-Zumar a cikin aya ta 3. Haka waɗansu kuma suna bautar wani da ba Allah ba, suna ganin cewa wannan zai cece su gobe kiyama. Akwai wanda suke bautar waɗansu, suna musu addu'a, suna musu yanka, suna musu sujada, in sun yi tuntuɓe sunan suke kira, saboda suna ganin cewa ne waɗannan malaman ko waliyan ko salihan ko mala'iku su ne za su cece su gobe ranar tashin kiyama. Alhali Allah madaukakin sarki ya ga a cikin Alkur'ani ya ce wa ya'buduna min dunillah, suna bautar wani abu koma bayan Allah, ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, abinda ba zai iya cutar da su ba, ba zai iya amfane su ba. Wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah, sai su ce ai waɗannan su ne za su cece su a gobe ranar tashin kiyama gaba Allah. In kana son ceto to ka bauta ma Allah shi kadai. Shi Allah madaukakin sarki in ka bauta mishi kai tsaye zai karɓan ibadarka, amma ba za ka yi wani ibada ba da sunan cewa a shi wannan yana da daraja, yana da matsayi, shi zai ja kai ka a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan wani ɓangare kenan da wani kaso na ababen da ke lalata addinin mutum, wanda ya wajaba duk musulmi ya kiyaye kanshi daga waɗannan ababe. Waɗannan ababe in ka yi su da gaske hukuncin zai tabbata a kanka, ko da wasa ma ka yi su hukuncin zai bi ka. Da haka kada musulmi ya zamanto yana wasa da addinin shi. Addinin ka shine mafi tsadar abu. Addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Addini shine jarinka, asalin tushen rayuwarka. Da haka bai kamata ba musulmi ya sakaci game da shi ko ya shi aikata wani abun da zai rusa shi. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa qumu ila salati.